Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sirrin da ke cikin kanumfari da dabino ga 'ya'ya mata. Sirrin da ke cikin kanumfari da dabino a haɗa shi, me amfanin shi kuma me sirrin shi ga 'ya'ya mata? Sai kun gwada za ku gane sirrin. Sai kun gwada za ku gane amfanin. Ta yaya za a haɗa kanumfari da dabino a amfani da shi? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda zai inganta rayuwa da addini sannan kuma da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lambar wayarmu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma kowace rana. Ga masu buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ci su kira mu. Allah ya mana albarka ya datar da mu. Ta yaya za a haɗa kanumfari da dabino kuma ya bada abin da ake so a jikin ɗan adam? Kuma ya ake haɗa shi? Kuma wace fa'ida ce yake bayarwa? Kanumfari dai ɗan ice ne wanda muka sha gaya muku mai ɗimbin daraja, mai aiki a jikin ɗan adam ba ƙaƙƙautawa. Idan aka yi amfani da kanumfari, dandanan yake shiga cikin jini ya gabatar da aikin shi ba tare da ɓata lokaci ba. Bai jimawa kuma bai tsayawa. Kanumfari aikin shi sai dai a faɗa muku abin da za a faɗa muku. Saboda shi ice ne wanda yake da nau'o'in zafi da sanyi. Zai iya maganin zafi, zai iya maganin sanyi. Ya za ki yi ki haɗa dabino da kanumfari? Da farko za a samu dabino mai kyau, sai a cire ƙwallayen shi. A bacin an cire ƙwallayen shi, sai a ɗan wanke shi sama-sama sai a shanya. Bacin an shanya shi, sai a samu kanumfari, sai a haɗa shi da shi wannan dabino da aka shanya, sai a daka. Misali, kin samu dabino rabin mudu, kofi kenan. To idan za ki zuba kanumfari, za ki zuba kanumfari kamar cokali guda ɗaya da rabi, cokali ɗaya babba da rabi a cikin dabino kofi ɗaya. Sai dabinon ya bushe, sai a haɗa shi da kanumfari, sai a dake. Idan aka dake shi ya zama gari, sai ki riƙa ribar ƙaramin cokali kina zubawa a kofi, kina zuba ruwa, kina sha da madara ta ruwa. Fa'idar shi da aikin shi ke za ki gani da kanki kuma za ki ba da labari. Fa'idar shi da aikin shi ke za ki gani da kanki kuma za ki ba wani labari. Amma ga mai aure, duk wadda ta san ba ta da aure kar ta sha. Sai dai idan an sa mata rana ko bikinta ya wuce bai saura wuce irin wata 2 ba, kai wata 1 ma, sannan sai ta fara amfani da shi. Kanumfari yana hana ciwon mara kuma yana taimakawa sosai wajen samun sauƙi wajen haihuwa, musamman ga wata take da juna biyu. Idan ana amfani da shi, idan mace tana da juna biyu ta ɗauki wannan sirrin, za ta haihu cikin ƙoshin lafiya kuma za ta haihu cikin lafiya da walwala. A ga ɓangaren mace mai ciki kenan. Idan aka haihu, a ci gaba da amfani da shi. Idan ma ba ciki gare ki ba, za ki amfani da shi. Sirrin kanumfari da dabino kenan. Wai sai an gwada akan san na ƙwarai. Idan kin gwada kin ga yayi miki amfani, kowane irin amfani ya miki daidai da test ɗin jikinki kenan da kuma yanayin jininki, zai iya yin amfani 10 a jikin mace, amma ƙila ɗaya ɗaya ya fi aiki. Misali, ƙila aiki ɗaya zai fi bayyana a kan sauran. Da fatan Allah ya datar da mu, Kar a manta da subscribe da sharing da comment na wannan channel mai albarka. Ina muku fatan alkhairi, sai ma da wani mako.